To jama'a, Iran ta ce yanzu za a dawo yaƙi. Wato kura gare ki masu awaki. Yanzu jagoran addinin Musuluncin Iran Mujtaba Khomeini ya yi naɗe-naɗe ƙwara shidda na kwamandojin yaƙi, wanda yake tabbatar da cewa kenan kowane lokaci daga yanzu za ku iya jin an koma fagen daga. Ku zo ku ji naɗe-naɗen da aka yi. Mutum na farko da aka naɗa shine Ali Abdullahi. An naɗa Ali Abdullahi a matsayin chief of staff, wato shugaban ma'aikata na fara shi wato shugaban addinin Musuluncin Iran. Sa'an nan kuma an naɗa Ahmad Bahiri. Ahmad Bahiri an naɗa shi a matsayin kwamanda na IRGC gaba ɗaya. Wato kwamandan wannan rundunar ta kai tarzoma, ko kuma babban kwamandan tsaro da ke karɓar umarni daga jagoran addinin Musuluncin Iran, wato shi Mujtaba Khomeini. Sai na biyu kuma Kumar Haidari, wanda shi aka naɗa mataimakin chief of staff, wato mataimakin chief of staff na fada shi wa jagoran addinin Musuluncin Iran. Sai kuma Mustapha Izadi. Mustapha Izadi shi aka naɗa wato mataimakin kwamandan IRGC gabaki ɗaya. Shi aka naɗa mataimakin kwamandan IRGC. Sai kuma mutum na biyar, Ali Uzmayi. Ali Uzmayi shine kwamandan IRGC Navy, wato wani ɓangare ne na IRGC amma masu kula da sojojin ruwa kenan na IRGC. Sai kuma babban wannan wato 'yan sa kai ɗin nan, kwamandan 'yan sa kai, wato Husaini Ta'ib. Husaini Ta'ib shine kwamandan Basij kenan, wato wannan runduna ta sa kai da ake kira Basij. Wa'innan su ne na ɗaɗa ƙwara shiddar jagoran addinin Musuluncin Iran Mujtaba Khomeini yayi a wannan gaba. Sannan kuma tana tabbatar da cewa yayi garan bawul ne, ya jijjiga ma'aikatar tsaro da kuma rundunonin tsaro na ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran. A wannan gaba a halin yanzu babu abin da za a ce sai dai a jira a ga abin da jagoran addinin Musuluncin Iran yake nufi da wa'innan naɗe-naɗe na wa'innan zakakuran zaratan sojoji, wa'inda suke da tarihoha, wa'inda da su duk gwagwarmayar da ake a baya da su ake yi. Yanzu wasu sun kauce, wasu za su hau domin a ci gaba da gwabzawa a wannan lokaci. Wannan naɗi ne wanda aka yi shi a hukumance kuma tare sa rattafa hannun jagoran addinin Musulunci Iran Mujtaba Khomeini. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba Jamhuriyar Musuluncin Iran nasara ya kuma bata kariya ga dukkan wani abin da ake kitsawa. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin ya kuke kallon wannan garan bawul da jagoran addinin Musulunci Iran yayi, kuma wani fata kuke ma ƙasar Iran a wannan gaba? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace. Na gode.
To ko Netanyahu ya gama raina ga baki ɗaya Kiristocin duniya ma da mutanen Amurka, musamman ma 'yan Amurka. Wai misali yake bayarwa ma, wai ran Yahudu guda ɗaya daidai yake da 'yan Amurka guda 40 ko Kiristoci guda 40. Ran value ɗin Kirista guda, ran value ɗin Yahudu guda ɗaya yake da value ɗin sojoji wannan Kiristoci guda 40 ko ran ɗan Amurka guda 40. Haka ce haka ya ɗauki tsarin, wanda abin da ya faru da su a October 7, haka suka bi suka sheƙe kowa, suke ƙoƙarin ce ma suna kan sheƙe mutane a cikin Palestine. Shi ne ke bada misali. Kuma abin haushi, wai ɗan jarida da yake sauraron sa karkakken karansa ne, kuma ɗan Amurka ne, yake ji ana irin wannan misalin na cin mutunci, kuma Kirista ne kuma ɗan Amurka. Shi duka biyu aka yi masa, tunda misalin da Kiristoci da kuma ɗan Amurka da kuma 'yan Amurka ya bada misali, tunda aka ce aka ɗauki ran Yahudu, amma ya bari yake ji irin wannan magana. Kuma ina ba yadda iya, sai ya ka respect, saboda shi Netanyahu shine sarkin Amurka. Kun san sarki, kamar bari in bada misali yadda ma ni yanzu nake kallon Amurka inda harkar geopolitics ne. Bari in fara baku misali da Iran. Kun san shugaban ƙasa ba shi ne ke da ikon ƙasa gaba ki. Shugaban ƙasa albashi da su menene da har da hulɗa da 'yan parliamentary, duk wannan ne suka sani, wannan ne aikin shi. Amma shi kansa shugaban ƙasa wajen wa yake zuwa durƙusa? Wajen supreme leader. Yanzu ya supreme leader Mujtaba Khamenei. To haka zalika yanzu Amurka su ma suna da supreme leader. Supreme leader su Netanyahu, ko kuma in ce duk wani Bayahudi da ke shugabantar Isra'il shine shugaba, shine supreme leader. Su ma Amurka suna da supreme leader. To Netanyahu shine supreme leader su. Supreme leader in yayi magana babu wanda ya canja ta. To haka tsarin yake tafiya. Wannan Netanyahu da yake magana, in ma AI ne ko na jabi ne, to kan shi dai. Shi dai ya faɗi maganarsa. Wanda suke so saurari interview magana, ba na so in sa bidiyon saboda kuma ina so na ya zama original. Za ku iya shiga story na ku kalla, ko kuma ku je Telegram channel ɗina mai suna Habibu Hussein.
Ƙasar Amurka tana cikin wani mummunan hali na rashin makamashi wanda bata taɓa samun kanta a ciki ba tsawon shekara 40 da wani abu a tarihi. Wato yanayin da ƙasar Amurka take ciki a fannin makamashi a halin yanzu, bata taɓa samun kanta cikin matsi irin shi ba tun 1980s zuwa yanzu. Wannan dai wani lokaci ne wanda za a ce ma ƙasar Amurka tana girba abin da ta shuka. A halin yanzu reserve, ko kuma a ce ma'adana ta albarkatun man fetur na ƙasar Amurka, yana fuskantar rugujewa ga baki ɗaya. Ba a taɓa wayuwar gari ƙasar Amurka ba ta da sama da ganga miliyan 300 ba a cikin makamashinta tsawon shekara 40 da wani abu, sai a wannan shekarar ta 2026 inda muke ciki. Kuma wannan yana da alaƙa ne da yaƙin Iran da kuma Halin da ita ƙasar Amurka ɗin da ƙasar Yahudawa suka haɗa kai suka jefa ƙasar Amurka a ciki a halin yanzu. Yanzu da ina tabbatar muku da cewa ƙasa da ganga miliyan 245 ne a cikin asusun ajiya, ko kuma a ce reservoir ko rumbun ajiya albarkatun man fetur ɗin ƙasar da kuma zai haifar da illoli kamar haka. Abu na farko shine wannan ba ƙaramin gibi bane ga tattalin arziki, musamman ma makamashi na ƙasar Amurka, wanda ya kamata a ce a kowace rana ƙasar Amurka tana mallakar sama da makamashin da zai kai sama da ganga miliyan 300 zuwa sama ko miliyan 500. To yanzu yana ƙasa da miliyan 245 kenan. Wannan ba ƙaramin gibi bane. Sa'an nan kuma masana da dama suna ta gargaɗin ƙasar Amurka na ta tabbatar da cewa ta shawo kan wannan matsala tun kamin ta gama illata ta, saboda da an wayi gari babu ajiyayyen makamashi a cikin wayannan rumbuna, to Amurkawa za su samu kansu a cikin matsanancin tsadar rayuwar da za su ja su yi bore. Sannan kuma zai daɗa ma Donald Trump baƙin jini akan saman wanda yake da shi. Idan kuma baƙin jini ya yi ma Donald Trump yawa, to za su zo su yi bore wanda zai jawo turka-turka a ƙasar ta Amurka a halin yanzu. To kenan Donald Trump bai da wani zaɓi face ya biya ma duka bukatocin Iran, sa'an nan kuma a ci gaba da buɗe mashigin Hormuz domin ƙasashen duniya su ci gaba da kai makamashi zuwa ƙasar wato Amerika. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gaba ɗaya. To amma ku menene ra'ayinku akan wannan bincike na masana da kuma hannunka mai sandan da masana suke mashi Donald Trump din a halin yanzu? Allah ya sa mu dace, na gode.
Watakan babban kuskuren da ƙasar Amerika ta yi shine kashe tsofaffin nan, ko in ce tsofaffin jagororin Jamhuriyar Musulunci. Domin waɗancan su ne suke da hankali da tunanin ba sa son yaƙin, sai dai in yaƙin ya zama dole. To, Amerika garin ta yi wa Jamhuriyar Musulunci regime change, ta yi wa kanta regime change. Yanzu waɗannan waɗanda ke ka su kawai ba abin da zuciyarsu da jininsu yake tafasa bisa illa fansar rayukan iyayensu da kakanninsu da 'yan uwansu da aka ɗauka. Kuma inda za ka san cewa ƙasar Amerika ta faɗo yanzu fa, duk abin nan da ake yi ba, an bar maganar nukiliya, an bar maganar long range missile, an daina maganar wani enrichment, uranium enrichment, duk an daina maganar su. Yanzu maganar ta koma kan Strait of Hormuz. Hormuz ce yanzu kawai matsala Amerika, saboda an kama nan ɗin Amerika an makure. Saboda zan iya ce maka a Hormuz da Bab al-Mandeb, ta nan gurin tattalin arzikin Amerika kashi 80 ko 85 yake samu, saboda wa'annan GCC state ɗin. So yanzu Iran sun riga sun gane cewa Strait of Hormuz ya riga ya fi makamin nukiliya illa. Shi yasa suke bin Amerika suna sassaƙa, suke bin ƙasashen yamma suna sassaƙa. Kuma bi jahi sayyidi sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikenan empire ta ruguje. Sannan ƙarshen zaluncin a ƙasar ɗan Yahu Yahuwa ta kan Isra'ila, ƙasar mamaya, ya zo ƙarshe bi iznillah. Allahumma izzil Islam wal muslimin. Allah ya samu dace.
Dama mun daɗe muna gaya muku, a daina yaudaran ku da cewa wai ko kun yi zaɓe ba za a baku ba. A daina yaudaran ka da cewa wai in ka ci zaɓe ba za a baka ba, APC su ne masu ƙarfi, za su yi kaza, za su yi kaza. Ƙarya ne. Ka tsaya tsayin daka ka yi wa mutane abin da ya kamata. Ka tsaya tsayin daka ka fito da manufofi masu kyau. Ka tsaya tsayin daka, idan har ka ci a baya, a yanzu ma ka yi abin da ya kamata a zaɓe kan an zaɓe ka dole a ba kujerar ka. Kan wani ya raina maka wayo, kan wani ya tsorata ka da cewa wai sai ka shiga jam'iyya mai mulki kafin ka yi nasara. Ƙarya ne. Wannan abin da ya faru a jihar Osun kadai ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya tabbatar mana da cewa duk wani azzalimi sai ya faɗi don uwarsa a wannan ƙasa. Yau gashi iya Osun, dama su suna zaɓen gwamnan su, zaɓen su suna yin shi ba daidai da zaɓen kowa bane. Yanzu zaɓen da muke jira sai 2027 ta shigo, kamar yadda aka saka dai saura wata 6. To su wannan zaɓen ne suka yi shi yanzu, saboda ba daidai muke da su ba dama. Ku sani kuma duka Najeriya ne. A tun shekarun baya an taɓa samun matsala ne inda aka yi zaɓen su, something like gwamnan su mutuwaye ne aka sake koya ne, ban fahimci yadda abin yake ba, amma dai ba tare muke zaɓe da su ba. Ku sani fa, APC da take mulki sai da ta tara duk wani mukarrabanta, duk wani wanda suka san dan cin hanci da rashawa ne, ya iya murɗiyar zaɓe, shege ne, sai da suka tura ya jihar Osun. Jam'iyyar ta kare su ba, jam'iyyar APCON, jam'iyyar nan ba wata jam'iyya bace mai ƙarfi a Najeriya. Amma a tabbatar maka cewa in ka ci zaɓen ka dole a baka, ba uban da ya sai murɗe maka zaɓe in dai ba lusari bane kai. An gama tara su Gandu da su waye a garin, ƙarshe an ce sun fita da gudu ne sun bar garin. Ya ci zaɓen sa. Da wannan nake tabbatar muku, irin su MA Abubakar na Bauchi da wani ya dunkulo ku ya turo ku, ku zo ku ci ku karɓi gwamna a Bauchi, kuke tunanin cewa wai za ku ci da ƙarfin ku ne za a karɓa a baku. Iya wannan abin da ya faru darasi ne. Ba a son ku, ba a ƙaunar ku.
Duk inda ka san ba a san ka, ka daina magana wai dan APC ne kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Buhari ne ya ci uwarka aka haife ka, in mutum ya ci zaɓen shi ba za a murɗe a baka ba. Ballantana lokacin da za a yi general election, kowa ta kanshi yake, shugaban kasan ta kanshi yake, masu murɗewan ta kansu yake. Zan ga inda wani zai ci zaɓe wani ɗan durin waya ƙwace masa. Abin da ya faru a Osun, mun ji daɗi da aka kare APC, mun yi farin ciki, mun yi annashuwa, mun ƙara samun ƙarfin gwiwa da jin cewa billahi lazi kowace jam'iyya ka fito, in kana da nagarta sai ka ci. Allah kuma shi ƙara. Abin da ya faru kuma mun ji daɗi, kuma insha Allahu a general election haka wasu garuruwan da ba su da nagartattun 'yan siyasa za mu dinga jin tun ƙarfe 10 safe cewa an kifar da su. Wannan abin da ya faru ya mana daɗi. Duk inda azalimi yake, Allah ka yadda shi. Duk inda mai nagarta yake, Allah ka bashi nasara. Ko waye, ko muna son shi ko ba ma son shi, ko muna ƙaunar shi ko ba mu ƙaunar sa, in dai alkhairi ne shi ga mutane, Allah ka bashi nasara. Wannan shine roƙon mu.
To fa ku bani kunnuwan ku fa, al'amura ne suke ƙoƙarin rincaɓewa yanzu haka. Ana zargin cewa makamin nukiliya za a yi amfani da shi nan gaba. Wannan da kuke ganin ta Congresswoman ce, Marjorie Taylor Greene. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suke supporting ɗin Trump na gani kashe ni a 2024. Tun kan 2024 wannan baiwa Allah take supporting ɗin Donald Trump. Amma tun da ya fara yaƙin nan da kuma ya fara juyawa ainihin tafiyarsa cewa ba za a ƙara yaƙi ba, sai ta butulce kai, ta nesanta kanta da shi. Ba zan ce ta butulce ba saboda ta yi abin daidai. Marjorie Taylor Greene congresswoman ce, 'yan majalisa ce, amma yanzu tana gab da ritaya. Zaɓen da za a yi nan gaba ba a tsaye da ita ba. Ta ce ta jiyo wata majiya a ofishin Trump ana tattaunawa, an ga cewa babu wani option gabaki ɗaya da rage wa gwamnatin Amurka. Komai nata ya ƙare, makamai ya ƙare, ammunition ya ƙare, ba wadataccen man fetur, babu budget na yaƙi, ba a zo ma lokacin budget ba ne, sun cinye budget ɗinsu ma gabaki ɗaya na yaƙi. Ta yadda ma makaman su ta ƙare, yadda ake magana ma tun da an raba wa Ukraine dama tun farko, yanzu gabaki ɗaya arsenal ɗin Amurka ba ta da shi. Abu ɗaya ne kaɗai ya rage mata yanzu, shine makamin nukiliya. Shi kaɗai ne ya rage wa gwamnatin Amurka. Ita kuma Amurka ba za ta iya ja da baya ba, ta bar mutane ta dinga jin kunya irin ta fita da wayansu dabaru da ba ta iya ba. Sai ta nuna wa duniya cewa har yanzu tana nan da ikonta, za ta iya aikata abu. Ku ji fa wani zalunci ba. Wai Iran tana mallakan, za ta mallaki, saura sati ta mallaki makaman nukiliya. To kun ga me tsoron su? Iran ta mallaki makaman nukiliya, ta zo ta yi amfani da shi a cikin garin su. To kuma su kuma, duk da cewa mun san ƙarya ne, suna ƙoƙarin za su yi amfani da makaman nukiliya don su tsayar da Iran kada ta mallaki makaman nukiliya, saboda za ta yi amfani da makaman nukiliya a kansu, kuma alhalin ƙarya ne. Shi sa cabinet da dama a satin nan, tun da watan nan da ya wuce zuwa yanzu, suna mugun resign, saboda sun gane cewa wani babban illa za a shiga, saboda za a ƙara maimaita tarihin da kusan shekara 80 ba a taɓa yin irin shi ba tun lokacin Japan, Hiroshima da Nagasaki. To ana ƙoƙarin za a maimaita wannan abin a Tehran, a Iran. Ba ma fata, Allah kiyaye. Ku taya mu sharing, a yi wa Iran addu'a, don wannan mutuniyar ba ta ƙarya a lamarinta. In dai na harkar siyasar duniya ne, sai ta fito ta faɗa gaskiya. Kuma tana jikin Trump, ko in ce tana jikin jikin waɗanda suke jikin Trump. An ce yanzu option ɗin da rage wa Amurka shine nuclear option. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na kwanaki na kawo muku bidiyo nake nuna muku irin illan makaman nukiliya da zai wannan ma atomic bomb ne ma, atomic bomb ne na yanzu ya ninka shi illa sau 20. Ina gaya muku akwai waɗanda ma sun ninka irin wannan sau dubun dubata. Kai, inna lillahi wa inna. Wannan labarin tunda na ji shi, wallahi ba na jin daɗi a jikina. Dole na san duk wani mai bin labarin Gabas ta Tsakiya ji wannan zancen, saboda yau ba na fatan irin abin da ya faru. In aka kawo ƙarshen Iran, to kamar an kawo ƙarshen ƙarfin musulmai ne a duniya gabaki ɗaya, saboda ita kaɗai ce ƙasa super power wacce take kara da kowa, babu wani ɗan iska da isa ya dakatar da ita ko ya hana ta, ya ce ba za ta yi tsarin ta ba, babu shi. Sun gane cewa yanzu option ɗaya ne ya rage musu ta yadda za su yi maganin Iran gabaki ɗaya. Ba sa lissafi mutanen, ba san halin da duniya ta shiga ba in dai suka yi amfani da makaman nukiliya. Gabas ta Tsakiya ba za ta zauna ba, ya san ba za ta zauna ba. Radiation ya lalata ta gabaki ɗayanta tun daga Saudi Arabia su ina ne, duk ba za ku iya shiga ba, radiation sai ya bi iska. Kai, dan Allah ku taya mu sharing, kuma a ci gaba da addu'a. Allah ya kare Iran da sharrin mahassada da sharrin 'yan baƙin ciki.
Shugaban rundunonin tsaron Jamhuriyar Musuluncin Iran, sannan kuma hafsan hafsojin ƙasar, Janar Khatami, ya mayamma da shugaban ƙasar Amurka martani akan bayanin da ya a kafafen sada zumunta shekaran jiya wanda ya mutsa hazo ga baki ɗaya. Janar Khatami ya ce wannan lokaci ne da za mu mayar da martani ga shugaban ƙasar Amurka. Ya tabbatar da cewa duk wani shirye-shiryen Amurka sun san da shi, sannan kuma za su yi duk mai yiwuwa wurin ganin cewa sun ci gaba da watsa ma ƙasar Amurka ƙasa ga ido. Sannan ya tabbatar da cewa ba ma za su bari daga yanzu ƙasar Amurka ta keto ba, ta wuto Gulf of Oman, ta wuto Persian Gulf, har ta zo mashigin Hormuz domin yin wani abu. Wato Jamhuriyar Musulunci Iran din za ta yi maganin su tun daga nesa kenan. Sa'an nan kuma Janar Khatami ya tabbatar da cewa duk wasu tsare-tsare za a ci gaba da tsaurara tsaro a mashigin Hormuz, wannan matakan an riga an ɗauke su tun da daɗewa, kuma al'umma suna ganin ƙoƙarin su. Saboda haka ya tabbatar da cewa mashigin Hormuz fa Allah ne ya ma wato ƙasar Iran arziki a matsayin shi na geographical location da yake cikin ƙasar su, wato wani arziki ne Allah ya ba ƙasar Iran na mallakar mashigin Hormuz. Saboda haka za su ci gaba da tabbatar da cewa sun yi amfani da dama da arzikin da Allah ya ba su ba tare da sun walakantar da baiwar da Allah ya musu ba. Wato hakan na nufin shine za su tsuke bakin mashigin Hormuz, kuma za su ci gajiya arzikin da ya kamata su tatsa daga ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen da suke goyon bayan Yahudu da kuma ƙasar Amurka. Wannan yana tabbatar da cewa babu wani sauyi tattare da buƙatar Iran na ci gaba da karɓar na goro a mashigin Hormuz, tare da nuna tabbacin mallaki da mashigin Hormuz. Sannan kuma ya ƙara jaddada ma al'ummar duniya cewa babu wanda ya isa ya mallaki koda taku ɗaya na ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran ko kuma ya shigo ba kan ka'ida ba. Sannan kuma duk abin da mutum ya aikata wanda ya tabbatar da cewa kuskure ne kuma da gangan ne, saboda haka zai girbi abin da ya shuka. Wannan shine kaɗan daga cikin rahoton wato babban askare, sannan kuma hafsan hafsoshin ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, General Khatami, wanda ya gabatar a wannan rana. Sunana John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan martani na General Khatami zuwa ga mahaukacin karen Amurka a wannan lokaci? Mu haɗu kuwa comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Sannan wannan da kuke ganin ga sunan shi Ismail Baghaei, shine spokesperson foreign ministry 'yan Iran. Ya fito ya yi magana, ya ce muna kamar wai ga results da aka zauna aka tattauna da 'yan Oman kan batun Strait of Hormuz nan, ga abin da ya fito ciki. Ya ce duk da dai cewa kamar ba kare ba, akwai wasu ababen da har yanzu ana cikin tattaunawa, kuma waɗanda suka shugabanci wanga yarjejeniya shine ministry shi, wato Ministry of Foreign Affairs, amma sun kawo technicalities nan duka, sun yi aiki da sauran ministries nan duka wanda suka san lamarin kan ruwa da ababa duka, sun yi aiki da su. Don shi yanzu hakan ga an dace kan wannan ɓangare ne, saboda dama Donald Trump ne ke kawo musu matsaloli akan Strait of Hormuz nan. Suna maganar Strait of Hormuz nan nasu ne, na su da 'yan Oman ne. To yanzu ya dace su buɗe jiragen ruwa da yawa suna wucewa. Na san an yi batun kuɗi, amma wannan ta kasa kasa ne, ko har yanzu ana cikin wannan batun kuɗin nan. Kwanaki na kawo muku maganar cewa kamar an ce an yi 50-50, to yanzu kamar ba kare ba har yanzu. Don shi yanzu hakan ga maganar da Bakayi ke faɗi muna ne, yanzu hakan ga an buɗe sabon layi ta karkaran Omanin nan. To amma ina jin 'yan Iran da su control har gobe. Bai ba mu too much information ba saboda ba kare ba. To amma almuhim abin da yake faɗi ne, wannan wurin nan an dace cewa kamar an kare buɗe sabon hanya saboda jiragen ruwan da yawa su su wuce. Amma fa kuma da hankali, ya ce kamar ba za su yadda a taba sovereignty su ba, wato incin su. Kuma yanzu hakan ga 'yan America dan ce kamar sun shiga cikin wani mawuyacin hali, saboda wanda suke da lokaci na yaƙin ga su ne 'yan Iran. 'Yan Iran suna da lokaci sosai, Donald Trump bai da lokaci, saboda November ya je midterm elections. Ya kamata Donald Trump ya ka ƙarshen wannan abu. Sannan kuma Donald Trump da kanshi kuma yana jin tsoro, saboda yana kallon kamar 'yan Iran suna neman su kashe shi, musamman 'yan Isra'ila suna ba shi tsoro cewa kamar 'yan Iran suna farautan shi, suna faɗi masa wannan maganar nan kowane lokaci. Kuma gashi na yanzu ceasefire na da zo ƙarshe, kuma 'yan Iran sun ce kan ba za su dawo filin yarjejeniyar nan a zo a ci gaba da yarjejeniya ba, saboda ba su ga wani amfanin shi ba. Don saboda shi sun kafa wasu sharuɗoɗi, in dai Donald Trump ya yi niyyar ya yi yarjejeniya da su, ya zauna da su, ya amince da abin da suke buƙata, to shi ya kamata ya fara yin wannan ababa guda fudu. Wanda bai san wanga ababa guda fudu da da sa kamata kuna jin video suna kenan, na tun yi shi a baya. Kuma wannan ababa guda hudun nan, Donald Trump na kallon kamar in dai ya je aikata wani ababa guda hudun nan, to shi dai kamar dai ma ya soki kanshi da wuka kenan. Kuma abin da 'yan Iran ke buƙata kenan, saboda shi yanzu hakan ga yaƙin nan ya saya.
Ƙasar Iran ta shawarci ƙasar Amurka da ta karɓi faɗuwa a wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya shafe kusan tsawon watanni 6 ba tare da wata ƙwaƙƙwaran nasara ko mafita a cikinsa ba. A wannan ce gaɓar da ƙasashen Laraba ya kamata su yi amfani da ita su kuɓuta daga tarkon ƙasar Amurka.
Da suka daɗe suna cikinsa biyo bayan duka abubuwan da suka faru. Wato a biyo bayan abubuwan da suka faru dai, a ƙarshe lallai ilalla ya kamata ƙasar Amurka ta ɗauki ƙaddara ta karɓi faɗuwa a wannan yaƙi da ta gwabza da ƙasar Iran kafin ta ƙarasa tozarta, kimanta da darajarta ya ƙarasa zubewa a idon duniya ga baki ɗaya. Wannan yaƙi ɗaya dai tilo, amma ya janyo ma ƙasar Amurka asara a wurare daban-daban a faɗin duniya. Ya janyo mata asara a yaƙin da take yi a Ukraine, ya kuma janyo mata asara game da izzar da take da shi a Gabas ta Tsakiya. Kowa ya sani dai kafin wannan yaƙi gabaki ɗaya ƙasar Amurka ta tattara hankalinta ne akan ƙasar Ukraine, tana ƙoƙarin tallafa mata gurin ganin cewa sai an kai ƙasar Rasha ƙasa, amma wannan lamari bai yiwu ba, wanda kwatsam sai gashi sun zo sun tsallaka ƙasar Venezuela. A ƙarshe suka hango ƙasar Iran, suna jira su gama da ƙasar Iran su tsallaka ƙasar Cuba. Amma fa gabaki ɗaya tun bayan ƙasar Venezuela da suka samu wannan 'yan ƙanƙanuwar nasara, bayan sun yi amfani da maciya amanar ƙasa an ba su haɗin kai, sun shiga cikin wannan ƙasa ba tare da kowace irin tirjiya ba, sun kama shugaban ƙasa, wanda hakan ya sa suka ƙara girman kai da samun izza na cewa za su ci gaba da yin abin da suka ga dama a faɗin duniya suna samun nasara. Suka tsallako ƙasar Iran, wanda a nan ne fa suka haɗu da gamansu, suka haɗu da tirjiya mafi girma, tirjiyar da ta zubar da kimarsu da darajarsa a idon duniya, wanda a yanzu gashi an shafe kusan wata 5 zuwa 6 ana gwabza yaƙi babu nasara ko ƙanƙanuwa, kuma babu alamunta a nan kusa. Wanda wannan dalilin ne yasa ake ganin cewa fa lokaci da yayi da ya kamata ƙasar Amurka ya kamata ta karɓa gaskiya, ta nemi wata hanya mai sauƙi a su tattauna da ƙasar Iran, yaƙi ya kawo ƙarshe, domin duka abubuwan take tunanin za ta jaraba ko ta gwada babu abin da zai ƙara janyowa illa tsadar rayuwa, hawa kayan masarufi da kuma yaƙi mara ƙarshe da faɗaɗarsa zuwa ko'ina da ko'ina ma a sassan duniya. Wannan ita ce shawara mai kyau, domin mun gani da idanuwanmu ba wani irin method da ƙasar Amurka ba ta yi amfani da shi ba a wannan yaƙi, amma nasara ta gagare ta. Mun ga yadda ta yi amfani da ƙarfin soja, mun ga yadda ta yi amfani da harba makamai, mun ga yadda ta yi amfani da naval blockade, mun ga yadda ta yi amfani da takunkumai kala-kala, amma hallau dai jiya yau babu wani abu takamaimai da yake bayyana cewa wannan yaƙi yana gab da zuwa ƙarshe ko kuma nasara tana da shirin samuwa a ɓangaren su. To wannan shi ne dole dole ƙasar Amurka a wannan gaba ta yi saurin karɓar gaskiya, ta janye daga wannan yaƙi, ta bar ƙasar Iran ta ci gaba da numfasawa, ta karɓi faɗuwa. Wannan shawarwari ne aka ba wa ƙasar Amurka daga cikin gida da kuma ƙasashen waje. Musamman daga cikin gida, an samu daga cikin manya-manyan janarorin ma da suke jagorantar wannan yaƙi ba sun faga wannan gaskiyar kuma sun ba da shawara, amma a ƙarshe ƙasar Amurka ta kunnen uwar shegu, ta ƙi karɓa. Sai dai kamar yanzu mun ga ta fara ƙoƙarin nannaɗe tabarmar kunya da bori ake cewa ko da hauka ake naɗe ta. A ƙarshe dai yanzu daga batun za a kai hare-hare masu girma an koma batun kawai za a sanya takunkumi irin wanda ba a taɓa gani ba a faɗin duniya, bayan takunkumin da ta sa dama ba a saba ganin irinsa ɗin ba. Ta zo ta yi naval blockade, ta tattara port port, duk wani abu na shige da fice ƙasar Iran ta dakatar da shi. Ita ma Iran ta yi naval blockade ɗin da ba ma iya ƙasar Amurka ko Yahudu ba, a'a, duniya ce take shan wahala da shi. To ai an ga takunkumin tattalin arziki irin wanda ba a taɓa gani ba. Saboda haka duk wani method da ƙasar Amurka za ta yi amfani da shi ba hanya ba ce mai ɓullewa, kuma babu nasara a cikinsa. Sai kuma batun ƙasashen Larabawa, na gabatar da live na ɗan yi tsokaci game da wannan matsala, wanda wasu suka yi buƙata a ɗan ƙarin yin bayani game da abin da ake nufi da wannan gaba ce ƙasashen Larabawa ya kamata su yi amfani da ita domin su kuɓuta daga tarko ko kuma sharrin ƙasar Amurka da ci gaba da nasarar tarwatsa su da take yi a Gabas ta Tsakiya ta hanyar rarraba kawunansu. Jama'a, wannan ce gaɓar da ya kamata waɗannan ƙasashe su amfani da ita su tsere daga wannan tarkon na ƙasar Amurka. Mafi akasari a yaƙe-yaƙen da yake faruwa a cikin ƙasashensu a yanzu yana faruwa ne bisa kasancewar sansanin sojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashensu. Yau idan suna yaƙi da ƙasar Iran, Iran tana samun dama ta kai masa hare-hare ne bisa sansanonin sojojin ƙasar Amurka da ke cikin ƙasashensu, wanda da babu waɗannan sansani babu yadda za a yi haka nan ƙasar Iran ta kai ma waɗannan ƙasashe hari. Kuma waɗannan sansani a da su waɗannan ƙasashe ana nazari da hasashen cewa wai sun kafa su ne domin kare da mun waɗannan sansani na sojin ƙasar Amurka su rinƙa kare su daga hare-haren wasu ƙasashe da nan gaba idan yaƙi ya haɗa su da su, kamar yadda ake fasalta cewa akwai ƙasar Iran ɗin, akwai ƙasar Yahudu.
Wanda a bayanan da ne na ce idan dai dan ƙasar Iran ne kuka kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka a cikin ƙasashen ku, to wannan yaƙin ya nuna muku gaskiya. Domin yau gashi ƙasar Amurka ta kasa kare kanta daga farmake-farmaken ƙasar Iran, balantana ku. A ta rasa sojoji, sojoji sun mutu, jiragen yaƙi, shi kansa sansanin an lalata shi. To idan mutum ya kasa kare kansa daga farmakin wani wanda kai kake jin tsoro, ta yaya kuma zai iya kare ka? Wannan gaɓar ta nuna cewa in dai dan ƙasar Iran kuke jin tsoro kuka kafa sansanin sojojin ƙasar Amurka, to ƙasar Amurka ba za ta iya kare ku ba, domin ta gagara kare kanta daga hare-haren ƙasar Iran. Saboda haka wannan wata gaba ce da ya kamata ƙasashen Larabawa su farga, su fara tunani da nemo hanyar da za su sallami waɗannan sansanoni, su ma su fara yunƙuri na ƙarfafa sojojin ƙasashensu domin kare kansu da kansu. Idan kuma don ƙasar Yahudi ne ya sa a kuka kawo sojojin ƙasar Amurka, na ce to wannan shine kuskure mafi girma. Ba yadda za a yi ka kare kanka daga sharrin mutumin da shine asalin matsalarka. Kowa ya sani cewa ƙasar Yahudu ba ta da wani ƙarfi a faɗin duniya da wuce ƙarfin ƙasar Amurka. Dukkan wani abu da take yi na ci gaba da cin karenta babu babbaka, na ci gaba da musgunawa ƙasashen Larabawa, tana tarwatsa su bayan da aka iya da ita. Wannan ba ƙarfinta ba ne, ƙarfin iko ne na ƙasar Amurka, wanda hatta shugaban prime ministan ƙasar Yahudu a duka laifukan da yake aikatawa aka yi yunƙurin hukunta sa, su waye suke ba shi mafaka su hana hukunta shi? Ƙasar Amurka ce. Su waye suke taimakon ƙasar Yahudu akan dukkan abubuwan da take babu mai iya taɓa ta? Waɗannan ƙasashen ne. Saboda haka yau ka zo ka kafa sansanin sojin ƙasar Amurka a ƙasar ka kana tunanin wai za ta kare ka daga sharrin ƙasar Yahudu, wannan ba abu ne mai yiwuwa. Wannan darasi ne da ya kamata ƙasashen Larabawa su ɗauka. Haka zalika wannan wata gaba ce da ya kamata su yi amfani da ita, su normalizing ɗin relationship a tsakankaninsu gabaki ɗayansu. Duka waɗannan ƙasashe da suke fama da rikice-rikice na bambancin addini, bambancin aƙida, bambancin siyasa da sauransu, lokaci yayi da ya kamata su gane cewa duka waɗannan abubuwan ba hanya ba ce ta tsira, hanya ce da kullum za ta rinƙa jefa su cikin chaos, cikin ɗimuwa da firgici. Ana bin su ɗaya bayan ɗaya, ana ci gaba da tarwatsa ƙasashensu, ana hallaka masu shugabanni, a ƙarshe ana kawo 'yan amshin shatan waɗancan ƙasashe, sai abin da suke so za a ringa yi a cikin ƙasashen ku na Larabawa. Amma yau idan suka wartaki waɗannan ƙasashe, suka yi normalizing relationship a tsakaninsu, dukkan wani baƙin ciki da takaici insha Allahu zai zo musu ƙarshe. Ba za su ƙara ganin a irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a tsakankaninsu ba. Wannan shine kullum addu'ar da muke yi, wannan kullum shine fatanmu akan dukkan wasu matsaloli da suke addaban al'ummar musulmi, a musamman a Gabas Tsakiya. Tsawon shekaru muna ganin abubuwa da ba daidai ba, tsawon shekaru muna ganin mulki na baƙin zalunci, amma muna kallo ƙasashen na Larabawa saboda bambanci na tsakankaninsu sun kasa dunkulewa su tunkari waɗannan matsaltsalu da murya ɗaya. To wannan abu da ya ɗan fara yunƙurin faruwa na Mecca a Defense Alliance, wanda aka fara da ƙasar Turkey, aka fara da ƙasar Saudi Arabia, aka fara da ƙasar Pakistan. Muka rinka addu'a muna fata wannan abu Allah ya ba da nasara, sauran ƙasashen Larabawa su fara yunƙurin shiga, a ƙarshe dai su dunƙule su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wanda mun sani wannan military alliance ɗin dole zai fuskanci ƙalubale da maƙarƙashiya kala daban-daban, sai sun san duk yadda za su yi su ga sun tarwatsa hakan, kada hakan ya tabbata. Amma dai Allah ya fi su, kuma dukkan wani mulki na zalunci yana da iyaka. Muna fata, muna roƙon Allah ya sa wannan military alliance da aka fara yunƙurin kafawa, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya sa ya nasara, ya zama shine sanadiyar dakatar da dukkan abubuwan da suke faruwa na zalunci a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika a irin waɗannan abubuwa na haɗin kai su ne ƙarshen matsaltsalu. Irin haka muke fata ya faru a ƙasashenmu na Afirka, su ma ƙasashenmu na Afirka a ƙarshe dai su haɗa kai, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su tunkari dukkan matsaltsalu da ƙalubalen da suke fuskanta. A misali, nakan kawo misali da ƙasashen Afirka. Mu matsaltsalunmu har yanzu ba su girmama sun kai intaha ba, domin hallau ba rikici ba ne na yaƙe-yaƙe tsakanin ƙasa da ƙasa, rikici ne na matsaltsalu na ƙungiyoyin ta'addanci, wadda kowa ya san tushe da a asalin uwar gijiyar waɗannan ƙungiyoyi. Mun san wace ƙasa ce, mun san wane ƙasashe ne suke ɗaukar nauyinsu. Yau da ƙasashen Afirka za su yanke shawarar su ma haɗa kai su tunkari irin waɗannan matsaltsalu na waɗannan ƙungiyoyi a bisa a tattarwatsa su, ina jin matsaltsalun ƙasashen Afirka za su zo ƙarshe cikin sauƙi, saboda mu har yanzu matsaltsalun mu matsala ce ta ƙungiyoyi na ta'addanci, ba su yi nasara haddasa yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa a tsakankaninmu ba. Kuma ba ma fata wannan lamari ya kasance. Muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya haɗo kan Shugabannin ƙasashen Afirka su ma su tunkari matsalolin da suke fuskanta na ta'addanci. Wanda a nan ne za ka fahimci cewa mas'ala ta haɗin kai ba mas'ala ba ce ta dole sai wanda kuke addini ɗaya ko wanda kuke aƙida ɗaya, a'a, mas'ala ce ta a gudu a tsira tare daga asalin sharrin masu sharri, masu sirfin kowa da sharri, ku tarwatse su ci ganimar albarkatun da Allah ya muku. A ƙarshe zan ɗan yi tsokaci game da abubuwan da suke tunkaro mu a nan gida Najeriya, wanda magana nan ba ta yi ma mutane da yawa daɗi, amma gaskiya ce, daga ƙinta sai ɓata. Wallahi tallahi, game da batun rikicin Muslim Muslim da ake ƙoƙarin kawowa Najeriya, abin da zai kai mu ga zaɓen 2027 da za a iya amfani da shi a tarwatsa wannan ƙasar. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kada ka kuskura ko da wasa ka zama ɗaya daga cikin mutumin da za a yi rikici da shi a kan siyasar Najeriya da ake kira Muslim Muslim. Wannan Muslim Muslim ɗin yaudara ce. Wannan Muslim Muslim ɗin son zuciya ne kawai na biyan buƙatun wasu mutane, amma bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Yau musulman Najeriya a rasa lokacin da za a yi magana akan addinin Musulunci da musulmai ko wani abu da ake kira Muslim Muslim sai akan siyasa, siyasa irin ma ta jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda in dai dan Muslim Muslim za ka yi yaƙi, to yanzu da aka yi Muslim Muslim ɗin ba a yaƙi ba, da me ya amfane ka? Muslim Muslim ɗin ake fa, ba wani abu ba. Kar ka ɗauka Muslim Muslim ɗin wani sabon mulki ne da mai bambanci da wannan wanda kake ciki. Irin shi ne dai, gashi nan sunan shi Muslim Muslim ɗin. Da me ya amfane ka? Da me ya amfani addinin ka? Kada ka kuskura a ɓata maka lokaci, a sa maka wani tunani na daban, kai tunanin kamar jihadi kake ma addini. Za ka zaɓi wasu mutane ne da za su tsarkake addinin Musulunci da musulmai, su taimaki addinin ka, su kawo wani ci gaba wanda baka taɓa gani ba a cikin addinin a ƙasarka. Ƙarya ce, ba wani abu sabo za a yi ba. Abin dai da ka sani ana kira Muslim Muslim, yanzu haka shi kake ciki. Da me ya amfane ka? Ai da abin da za ka yi lissafi kenan. Kada wani sakare yaudare ka, Muslim Muslim 2027. To yanzu uwar me ake yi? Muslim Muslim ɗin ake yi. Babu wani abu da ake banda Muslim Muslim ɗin, shi ne dai da ka sani. Haka in aka zarce ɗin, haka za ka tsinci kanka a cikin irin wannan yanayin na halin kakani kai da kuncin rayuwa. Addinin naka ba a taimake shi ba, kai ba a taimake ka ba. Ana nan ana ta kumfar baki, ana kar ku bari Muslim Muslim ya ƙwace muku, wannan yaƙi ne tsakanin musulmai da kiristoci. Ƙarya ne, dan labarin banza da wofi ne. Kar wani mutum ya zo ya ruɗa ma ƙwaƙwalwa, ya ribace ka, ya ce wai ka tsaya ka dage, wai yanzu wai baka da mafita illa ka zaɓi musulmi yan uwanka, ai su ma kafiran yanzu su ma yan uwansu suke so su zaɓa. To jama'a, dan Allah dan Annabi, yanzu wannan mulkin me sunan shi? Muslim Muslim. Irin dai Muslim Muslim ɗin kenan. Babu wani bambanci da zaka samu idan an yi tazarce. Yadda ka ganka a yanzu, idan Muslim Muslim ɗin yana amfanar ka a yanzu, ka zaɓi wannan gwamnatin. Idan bai amfanar ka, to sai ka san mafita, ka nemi shugaban da kake ganin cewa kila a iya dacewa, Allah ya kawo sauƙi ta gefen shi. Amma maganar wannan kalmar da ake wasu suke kumbura harshe suna nuna wani addini ne, ƙarya ce. Jama'a, Muslim Muslim nan duk a fatar baki ne. Muslim Muslim ɗin 'yan siyasa ne, addini bai dame su ba, rayuwarka ba ta gaban su, matsalarsa a duniya kansa ne da iyalansu. Kar wani matsiyaci ya amfani da addini ya zo yaudare ka, ya jefa ka cikin tashin hankali da firgici, ka je ka faɗa yaƙi, ka ɗauka wai kai kana taimakon addinin ka ne. Ƙarya ne, ba wani addini da kake taimaka. In Muslim Muslim yana taimakon addini, yanzu me ake yi? Muslim Muslim ake yi. Ko wani gwamnati ake na kiristan kiristan yanzu a Najeriya? Ba wani mulki da ake in banda na Muslim Muslim. Yanzu haka in ka lissafa ka ga wannan mulkin shine alheri, Muslim Muslim da ake, to zaka iya zaɓen Muslim Muslim a nan gaba. Na yi wannan magana ne biyo bayan yadda na ga ana ta tada jijiyoyin wuya, ana nema a maida abin rikicin addini, bayan rikicin siyasa ce da biyan bukatun wasu. Hatta su kansu kiristocin, kamar irin su Pastor Ezekiel Dachomo da suke cewa ai sai an yi kaza kaza, 2027 za a ga rebellion, shi ma dan iskan ƙarya yake yi. Jama'a, duk wannan kumfar bakin da tada jijiyoyin wuyan da yake so yake, shi ma gwamnatin ta kira shi ta bashi kasan shi, ya saka aljihun shi ya koma gefe ba kuna ta kururuwa. Su kansu kiristocin yaudararsu ake yi. Duk wani ba za mu yadda ba sai an zaɓi kirista ko sai kiristoci, duk ƙarya ne. Duk wannan abin da kuka yana tara jijiyoyin wuya, yana ɗaga murya, wallahi so yake yi farashin shi ya girma. Nan gaba kaɗan da an kusa zaɓen a kira shi a ce to wannan fa yana ɗaya daga cikin wanda zai iya hana mu samun mulki, saboda haka bari mu kira shi mu bashi tayi mai gwaɓi ta yadda zai ja bakin sa ya shiru ya ƙyale mu a mu kai gaci. Saboda haka da an kira shi an bashi an sallame, na rantse da Allah hatta kiristocin da suke ganin ya tsaya musu sai an bi musu haƙƙin su, lokacin za su gane ashe haƙƙin aljihunsa da na iyalansa yake nufi. Saboda haka jama'a, lokaci yayi da ya kamata kowa ya hankali bai natsu ba. Kar wani mutum ya zo ya dare ke tada maka da balli, ya zo ya sa yaƙi ya kasance tsakanin musulmi da kiristoci, a ƙarshe ƙasar ma ta watse. Kuma biyan buƙatu ne da waɗannan mutanen na banza domin. Amma maganar wani addini ko wani abu duk ƙarya ce. Yanzu haka Muslim Muslim ake, da me ya amfani ka? Duk jihohin musulmai Misali da ake ta ikirarin Muslim Muslim kaza kaza kaza, to dama me ake yi? Yanzu Kano me ake yi? Ba Muslim Muslim ake yi ba? Zamfara me ake yi? Ba Muslim Muslim ake ba? Sakkwata me ake yi? Ba Muslim Muslim ake ba? Sakkwata me ake yi? Ba Muslim Muslim ake ba? Katsina me ake yi? Maiduguri me ake yi? Da uwar me duk wannan mulkin ya ƙara amfani al'ummar musulman jihohin da shi? An daina kashe su, an daina azabtar da su, an daina sace su, an daina yi matan su fyaɗe. Da me hakan? Dalla mutane a daina ɓata mutane lokaci ana yaudaran al'umma. Duk wannan labari ne kawai na siyasa, bayi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani addini. Kawai wasu mutane ne suke neman biyan bukatunsu. In suka ga ba su da mafita, kawai zai su yi amfani da wani addini don su biya bukatunsu na kai da kai. Amma magana wani mutum yanzu yana gaya maka wani Muslim Muslim, jama'a da Allah duk a daina wannan. Wannan wani lissafi ne daban. A na yi wannan tsokaci ne biyo bayan abubuwan da na ga suna faruwa da yadda ake tada jijiyoyin wuya, ana nema a maida abin maganar addini. Wasu malamai har sun fara saba malam malam, suna kumbura murya, suna so su ingiza mutane akan wani abu za a yi na kare addini. To in kare addini za a yi, yanzu mulkin me ake? Yanzu haka mulkin me ake, jama'a? Ba Muslim Muslim ake ba? Da me amfani al'umma? Shi ne abin tambayar. Idan akwai abin da ya ma al'ummar musulmi amfani, a faɗa mana, sai mu ce to gashi, mu ma sai mu ƙara shiga cikin tafiyar Muslim Muslim ɗin, mu ce lallai ya kamata a yi Muslim Muslim. Amma in dai bai amfani al'umma ba, a ƙyale al'umma su nazari su gane mecece mafita. Wanda yake mafita su zaɓe shi, wanda ba shi bane mafita ma muna addu'a Allah subhanahu wataala kar ya bashi wannan mulkin. Allah ka zaɓa mana shugaban da zai zama sanadiyar kawo mana ƙarshen wannan fitintunu da kwanciyar rayuwa da muke ciki a wannan ƙasa. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum.